Ma'ana dole a duba wannan ɓangaren. To amma yanzu kuma debate ɗin da ake yi ma cewa kaga su fa masu addinin nan su ji su masallaci su yi qala Allahu qala rasuluhu, ko ba haka ba? Su bar siyasa, domin an ce siyasa da zuma muna tattaunawa ne ce politics is a dirty game, ya faɗa min. To ban san ko duk da dai bai kawo ayan da ta ce politics is a dirty game ba, bai kuma kawo hadisin ba. Malam Umar, gashi nan dai abun da ake tattaunawa, muna ganin dai a raba addinin nan, yan ustazai su koma masallaci su yi qala Allahu qala rasuluhu, sai a bar politics ya ci gaba da zama a dirty game kenan.
Ai manzo Allah sallallahu alaihi ya raba gaddaman tun shekara 1000 da ɗoriya. A da farko, yan uwa, assalamu alaikum karo na biyu. A bari mu buɗe amsan tambayanka tunda an zo ta mahagan addini. Qur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muna da abun koyi mai kyau a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To sai mu kalla, shin annabi sallallahu alaihi wasallam bayan shi ya jagorantar da wasu sun yi shugabanci kuma ya yayi? Kai mu ma ƙara matasa daga cikin sahabban kan ma mu je ga dattawa. Na farko, abin da dole mu yadda da shi shine annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sakaci da al'amarin shugabanci a cikin al'umma ba, saboda shi abu ne mai kaifi biyu. In aka yi rashin dace, barnansa da ke faruwa a doron ƙasa za a shekaru bai gyaru ba. Idan kuma aka yi dace, inda aka ga ba zai yiwu aje ba, sai a je cikin kanin lokaci. Ba abin da ke maka wannan sai shugabanci. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ɗauki abu biyu sai ya amsa mana wannan tambaya: shin masu addini sukan yi jagoranci ko ba sa yi? Amsa 100% a musulunci shine suna yi. Saboda na farko dai, ba waɗanda ake tsammanin amana daga wurinsu duk yadda duniya za ta lalace kamar masu addini. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala tun a shugabancin gida kafin ta al'umma, ta gida sai da ya ba da qualities na wanda za a bashi aure, saboda daga gida ake kafa shugaba, daga na ke haihuwa. Ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Kun ga abu biyu, wanda ya zo kuka yadda da addininsa da kuma ɗabi'unsa. Addinin nan shi dai sa ji tsoron Allah, san ya taka Allah ba zai bar shi ba, inna batasha rabbika la shadid. Wannan ɗabi'un shi zai sa ya mai da maƙiyansa masu zama masoya, al'umma su amfana. To in ka fito waje, annabi sallallahu alaihi lokacin da Makka ta masa tsauri da tsanani, ai neman sauƙin yadda za a gudanar da addini ya sa ya tafi Madina. Kafin ya isa garin Madina, shugabanci ya fara ba priority kafin wani abu, saboda a lokacin ya ɗauki Mus'ab bin Umair. Mu ɗauki wannan Mus'ab ɗan Umair, sanda aka aika shi Madina shekarunsa ba su wuce 16 ba. Aka tura shi a matsayin ambasada na farko da zai je garin Madina ya riƙe Madina kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Ku duba, a lokacin fa Sayyidina Abubakar yana cikin musulunci, kuma in kana maganan matsayi da daraja ne, Mus'ab ko kama kafan Sayyidina Abubakar bai yi ba. Idan kana maganan ilimi ne, Sayyidina Abubakar ya fi shi ilimi. In kana maganan hankali ne, ya fi shi hankali. Saboda in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawaran sahabbai, kamar yadda Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, in kaga ya kula wani, to Sayyidina Abubakar bai magana ba ne. Amma sai ɗauki Mus'ab bin Umair ya ce ka zo ka je Madina ka fara kira kafin in zo. Sai da ya wata 3 a Madina. To me yasa a farko akan me ya tura shi? Ya je koyar da Qur'ani, shugabanci ya tura shi. Sannan me yasa ya ɗauki Mus'ab? Ga Sayyidina Abubakar na nan, ga su Uthman na nan, wanda duk a musulunce mun san shi sunan shi ma bai zo a cikin asharatu mubashsharuna bil janna ba, amma aka tura shi. To matsala ce ta shugabanci. Da yawa a tarihi mun karanta tarihi amma ba mu fahimci fiqihun ba. Fiqihun shine garin Madina Yahudawa ne, kuma duk cikin sahabbai ba wanda ya iya debate ya kai ba Yahude ƙasa warwas kamar Mus'ab bin Umair. Ya san su ciki da bai. Saboda haka ba maganan tilawa na Qur'ani ba ne, da tilawa ne da Ubayy dan Ka'ab za a ɗauko. To tunda yanzu Mus'ab shi yafi kowa sanin Yahuda wannan, sai aka fifita shi. Kaga a ma'amarin shugabanci ya ce zo ya je Madina. Ka karanta tarihi zaka gani, kafin wata 3 sai da Mus'ab bin Umair kusan ba wani family a Madina da bai musuluntar da wani a cikinsu ba. To inda ta sallah da za a yi da Qur'ani, da Ubayyu ne zai tafi, ko Abdullahi bin Mas'ud zai tafi, ko Abu Musa al-Ash'ari zai tafi. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tare a masallaci ya ce mai ta kunuti Allah ya shiryar da su ba? Dole sai da jagoranci. Kuma jagorancin nan dama abu ɗayan biyu mu muke nema, ko dai a jawo mana amfani, ko a tare mana cuta, ko a haɗa mana duka biyu.
To masu addini suna shugabanci, suna jagoranci. Kun ga an tura Mus'ab bin Umair akan wannan. Na biyu, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya dawo Madina, to ai da sai a ce a miƙa kafa ai ta ibada, tun da yanzu menene, inna fatahna laka fathan mubina. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya haka nan ba. Ka duba Usama bin Zaid. Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 10 ko 11 bayan hijira ya ɗaura Usama matsayin kwamanda, ya jagoranci tawaga na mutanen asalin wato Rum a ƙasan Sham, ya datse su, ya yaƙe su akan manufar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi. Kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura wannan tawagar ta rundunan Usama bin Zaid, kafin ya fita sai Allah ya ɗauki rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo ga wasu sun yi ridda, wasu sun hana zakka. Sai na Abubakar al'amura sun dagule masa a lokacin. Kuma tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, sai da wasu sahabbai suka rinka cewa, kun ga maganar mu na matasa wanda dama shi na so na kawo. Wasu daga cikin sahabbai suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Usama fa yaro ne, ga mazaje, ga irin su Umar wanda shaidan ma bai hanya ɗaya da su, ya ba za a sa su ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Usama din zan sa, ni na san abin da na sani game da shi wanda ku ba ku sani ba. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zo ya ce, ina rantsuwa da Allah, tunda annabin Allah ya ɗaura Usama ba zan sauke shi ba, kuma ba wata jarabawa da za ta zo in kizartarwa, don haka Usama ya zo ya tafi. A cikin sojojin da aka ba Usama a ƙasan shi fa akwai Sayyidina Umar bin Khattab. Ba kwamanda ba ne, mabiyi ne a cikin rundunan. Kuma abin mamaki, da suka tafi cikin gaggawa, Allah ya ba su nasara, ya kuma dawo da musulmai cikin aminci da nasara, suka dawo garin Madina. To ashe kaga amsar mu na farko shine masu addini suna shugabanci. Daga ina muka samo? Daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam.